Assalamu alaikum. A yau ake jana'izar ɗaliban da suka rasa rayukansu a jiya a Pakistan, biyo bayan harin mayaƙan Taliban kan makarantarsu, inda yara 132 suka rasa rayukansu da malamai 9. Akalla mutane 10 ne suka rasa rayukansu biyo bayan wani hari da ake tsammanin Taliban ne suka kai a wani banki a yankin Helmand da ke ƙasar Afghanistan. Gwamnatin Saliyo ta bayyana cewa za a fara shiga gida-gida ana neman masu cutar Ebola a babban birnin Freetown a lokacin da adadin masu ɗauke da cutar ke ƙara yawa a ƙasar. Bari mu leƙa Kenya, inda masu aikin ceto ke ci gaba da neman mutane bayan rugujewar wani gini mai hawa huɗu a babban birnin Nairobi. Daga ƙarshe, shugaban kwaminisanci a Koriya ta Arewa na bikin tunawa da cika shekara 3 da mutuwar tsohon shugaban kama karya Kim Jong Il. Salamu alaikum.